Masu sauraro, da fatan kowane lafiya daga nan sashin Hausa na DW. A cikin shirin namu na maraice za ku ji cewa 'yan adawa a Najeriya sun yi barazanar ƙauracewa duk zaɓukan da za a gudanar a ƙasar nan gaba.
Ni a wurina ban ga amfanin yin zaɓe ba. Yin zaɓe a Najeriya ba shi da amfani.
Har ila yau a Najeriya, a yayin da duniya ke bikin ranar cutar sida, masu ɗauke da ita na cewa rashin tsaro na hana su samun magani. Idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa, ma'aikatan durƙusasshen kamfanin zannuwan ƙasar ne ke neman a biya su hakkokinsu.
Abin da muke biyar su wata 69 na albashi, kuma da kashi 60 da ya kingi na hakin kora.
Salihu Adamu Usman shine sunana, amma kafin duk waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwa, ga Abdulrahman Hassan da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Dakarun Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare ta sama a yankin zirin Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta ci gaba da yin fafutukar ganin an sako waɗanda ake yin garkuwa da su a Gaza. Yalla hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce ba su ji ɗuriyarsa ba tun ranar 18 ga watan Oktoba. Dakarun Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare ta sama da kuma yin lugudan wuta a yankin zirin Gaza bayan da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta ya kammala. Hamas ta bayar da rahoton wani harin sama da ya kashe mutane shidda a Rafa. Sannan ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce mutane 32 sun mutu a cikin harin da ƙananan yara a wani harin bam da Isra'ila ta kai a zirin Gaza. Yanzu haka dubban mazauna yankin sun koma asibitoci da makarantu da suka zama sansanonin wucin gadi na 'yan gudun hijira a duk faɗin zirin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya da asusun UNICEF na yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya su dukkaninsu sun bayyana takaicinsu a kan lamarin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta ci gaba da yin fafutukar ganin an sako waɗanda ake yin garkuwa da su duk da yaƙin da ake ci gaba da yi tsakanin Isra'ila da Hamas, sannan ya ƙara da cewar.
On hostages, I said, we remain intensely focused on that. We're determined to do everything we can to get
A kan waɗanda aka yi garkuwa da su, na ce za mu ci gaba da mayar da hankali a kai. Mun ƙudiri aniyar yin duk abin da za mu yi don mayar da kowa gida don sake haɗuwa da iyalansa. A jimilce an sako mutane 110 da aka yi garkuwa da su tun farkon rikicin, ciki har da mutum 105 yayin da aka tsagaita buɗe wuta, yawancinsu mata 'yan Isra'ila. A cewar hukumomin Isra'ila, akwai sauran mutane 137 da ake garkuwa da su a hannun ƙungiyar Hamas da wasu ƙungiyoyi masu alaƙa da Gaza. A madadin waɗanda aka yi garkuwa da su, an sako fursunonin Falasɗinawa 240. Blinken ya je Isra'ila domin ƙoƙarin tsagaita buɗe wuta, amma kuma ba tare da samun nasara ba. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Iyalan hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce ba su ji ɗuriyarsa ba tun ranar 18 ga watan Oktoba. Sun kuma yi tur da kame da bincike na cin zarafi da ake wasu daga cikin danginsu. A cikin wata sanarwa da suka fitarwa da kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya bayyana, Yallan tsohon shugaban sun ce ba su da labarinsa da mai ɗakinsa da kuma ɗansa waɗanda ake tsare da su a fadar gwamnatin. Sannan sun ce da yawa daga cikin iyalansu na fuskantar kamu da kuma bincike daga hukumomin soji. A ranar Lahadin da ta gabata, wasu mutanen da ba a san ko suwaye ba sun yi awon gaba da Alibe Mahajub, wani babban jami'in banki kuma kawun Bazoum. Yanda a ranar 9 ga watan Nuwamba sanarwar iyalan ta ce an cafke Ali Mabruk, basaraken gargajiya kuma ɗan uwan matar Bazoum, a yankin kudancin Damagaram.
Kotun tsarin mulki a Madagascar ta tabbatar da nasarar da shugaba mai barin gado Andry Rajoelina ya samu a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 16 ga watan Nuwamba, wanda 'yan adawa suka yi ƙorafin cewar an tafka maguɗi. Kotun kolin ta yi watsi da ƙararraki da dama daga 'yan adawar na neman a soke zaɓen. Wannan nasara ta baiwa Andry Rajoelina mai shekaru 49 damar yin wa'adi na biyu, wanda dama ya taɓa zama shugaban ƙasa a shekara ta 2018. Bayan tun can da farko ya kasance a kan karagar mulki bayan wani bore da ya hamɓar da tsohon shugaban ƙasar Marc Ravalomanana a shekara ta 2013. A tsakiyar watan Disamba ne aka shirya gudanar da bikin rantsar da shi. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To madalla, gaida Abdulrahman Hassan da ya karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin za ku ji cewa kallon wato za ku ji irin kallon da ake yi wa cutar sida shekara 40 bayan bullarta a duniya. A fagen shirye-shiryenmu kuwa muna tafi da darasin rayuwa da kuma lafiya jari. To amma za mu fara ne da jigon rahotanninmu kan ranar cutar ta sida a duniya. Yanzu haka dai kimanin shekaru 40 kenan da duniya ta gano ƙwayar cutar HIV da AIDS. Abubuwa da yawa sun faru a cikin binciken da aka gudanar tun gano cutar, amma duk da haka akwai jahilci da rashin tabbas daga ɓangaren jama'a kan cutar. Kasancewar yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don cutar ta AIDS, Usman Shehu Usman ya duba mana shekaru 40 da bullarta.
A ƙiyasin hukumar kula da cutar HIV ta Majalisar Ɗinkin Duniya, yanzu haka kusan mutane miliyan 39 a duniya suke ɗauke da ƙwayar cutar HIV AIDS. Wannan kuwa lissafi ne na bara. Daga ciki kashi 71 cikin 100 ko dai sun karya ƙwayar baki ɗayanta, ko kuma ba a iya ganinta a jikinsu, ko kuma ma dai aƙalla sun rage ƙarfin da take da shi a jikinsu. Hakan dai ya samu ne bisa matakan shan magungunan cutar da ake yi a bisa tsarin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ƙayyade. Don haka a yanzu rashin fahimta ne mutum ya yi tsammani mai ɗauke da cutar HIV yana iya yaɗawa wani. A cewar Holger Bisht, kakakin ƙungiyar tallafawa masu fama da cutar HIV a ƙasar Jamus.
Die meisten Menschen glauben immer noch, dass das HIV immer übertragbar ist.
Yawancin mutane har yanzu suna ganin cewar cutar HIV AIDS ko da yaushe ana iya yaɗa ta, wato dai idan mutum yana da ita yana iya baiwa wani. Wannan a zahiri ba haka yake ba a yanzu.
Dass es dann auch übertragbar ist. Das ist heute faktisch nicht mehr der Fall.
Bisa magungunan da ake sha dai, hatta iyalai suna iya yin jima'i kuma su iya haihuwa duk kuwa da cewa ɗayansu na ɗauke da cutar, amma ba zai yaɗa wa abokin zamansa ba. Amma har zuwa yanzu akwai masu ganin cewa cutar ta HIV tatsuniya ce. Akwai ma ra'ayoyi da yawa da suke alaƙa da tsoratar da jama'a, wanda kuma ke ƙara sa ana ƙyamar waɗanda ke ɗauke da cutar. Adrian Puren babban darekta ne a cibiyar kula da cututtuka masu yaɗuwa a ƙasar Afirka ta Kudu.
So I think that there is still a level.
Don haka ina ganin har yanzu akwai matakan da aka rasa, ko kuma fargaba da har yanzu akwai buƙatar a magance ta, domin ina ganin akwai wasu al'umma cikin ƙasashe daban-daban, musamman ma dai a nan Afirka ta Kudu, waɗanda ke da fargabar ƙyama idan sun nuna cewa suna ɗauke da cutar.
If they were to reveal their status.
Masanin dai ya bayyana hanyoyin da ake iya kamuwa da cutar cikin sauri.
The major route is that of sexual transmission.
Babbar hanyar ita ce idan aka yi jima'i. Wannan ita ce babbar hanyar kamuwa da HIV. Sauran su ne alal misali wajen ƙarin jini, idan mai ɗauke da ƙwayar cutar ya baiwa wani marar lafiya jini, Ko kuma mutum da ke ɗauke da ƙwayar cutar HIV ya yi amfani da misali aska, aka zo aka yanki wani ana yi masa aski, alal misali kenan.
In another setting, for example.
Tsoron da ake yi wa cutar ga waɗanda suka yarda da ita, da kuma irin tatsuniyoyin da ake ji ga waɗanda ba su yarda da ita ba, yana daga cikin babbar matsalar yaɗa cutar HIV, domin irin waɗannan halaye ba sa barin mutane su yi gwaji, ballantana su san cewa suna ɗauke da ita ta yadda za su fara shan magungunan karya ƙarfinta.
Rahoton Usman Shehu Usman kenan. To masu fama da cutar ta HIV ko SIDA sun koka kan yadda rashin tsaro ke hana magani isa ga 'yan uwansu a wasu sassan Najeriya. Shugaban ƙungiyar mata musulmi masu ɗauke da ƙwayar cutar a jihar Kaduna da ke Najeriya, Aisha Usman, ta ce baya ga rashin samun magani, harkokin kasuwanci na marasa lafiyan ma na fuskantar barazana saboda rashin tsaro. A tattaunawar da na yi da ita daga nan Bonn, Aisha Usman, shugabar matan, ta fara bayani ne kan hali da masu ɗauke da sida ke ciki.
A gaskiya yanzu an samu sauƙi tsakani da Allah, saboda magungunan magunguna su ne mana aiki sosai. An rage yawan mace-mace na 'yan uwanmu masu cutar HIV, saboda haka akwai sauƙi.
To taken ranar ta bana shine kowa da kowa ya samu jinya ba tare da la'akari da wuri da yake ko kuma yanki ba misali. Yaya za ki kwatanta samun magani haka ga masu fama da wannan cutar a yankuna daban-daban?
To mu da yankuna da muke, gaskiya duk inda ka juya akwai magani. Akwai magani. Inda muke samun matsala shine waɗanda ɓangaren da ake samun insecurity, wato matsalolin tsaro su ne kawai muke tunanin su, amma ko ina yanzu akwai magani.
Matsalar tsaro.
In dai magani na HIV ne, wallahi akwai shi.
To kamar wani hali kenan za a ce 'yan uwanku da suke wurare da ke fama da matsalar tsaron suke ciki?
To sai dai mu ce wala hawla wala quwwata illa billah, amma gaskiya suna cikin wani hali a gaskiya. Amma dai duk da haka wanda suke ba mu magani a suna iya ƙoƙarin su yadda za su yi su kai musu magani. Maganin da zaka sha baka cikin kwanciyar hankali, gaskiya sai a hankali. Ko sun sha ma ba cikin natsuwa da kwanciyar hankali suke, saboda matsalar tsaro da ya addabe su. Na farko, baka da kwanciyar hankali da zaka fita ka je ka sha magani. Na biyu, ko baka da ko kana shan magani baka da natsuwa da kwanciyar hankali. Sana'a da kake yi baka da kwanciyar hankali da zaka yi shi. Noma baka da kwanciyar hankalin da zaka yi shi. Balle yawanci ayyuka yanzu sun rufe.
To wani abu kuma shine tun lokacin da cutar corona ta bulla an rage yawan kuɗaɗe da ake kashewa akan masu fama da wannan cutar ta sida, kamar ta ya hakan ya shafi ayyuka da kuke yi da sauransu?
Ya shafe mu saboda sai abin da ya faru sai muna gani kamar irin gwamnati sun nuna mana cewa kai ku ba taku muke ba yanzu, ta wa'annan muke. Ka gani, wannan sai affect yawancin ayyukanmu, sai affect yadda mutane ke shan magani. Ka gani, saboda yawancin abubuwan da ya kamata mu benefit a yi mana sai aka zo ba a yi mana. Wannan kuma yana ya shafe mu sosai.
A shekarun baya an san ana nuna wa masu fama da wannan cutar haka tsangwama, yanzu za a iya cewa abin ya yi sauƙi tunda mutane watakila sun ƙara fahimtar yadda cutar take da kuma hali na zamani?
Eh, a gaskiya ya yi sauƙi sosai, saboda yanzu ka gani mutane an waye, mai shi na iya auren mara shi, mara shi na auren mai shi. Ni ina da shi cutar nan shekara 23, mijina bai da shi, kuma shekarar mu 11 muna aure. Saboda haka ka gani an samu sauƙin shi. Sai dai abin da zai zama mana cikas shine malaman nan ba su da ilimin abu, iyakansu su nuna mana tsoron Allah, su bari inda aka gwada mu, in suka gama nasu inda aka gwada mu, mu je can su ne suka san shawarar da za su ba mu da irin maganin da za su ba mu.
Aisha Usman, shugabar ƙungiyar mata musulmi masu ɗauke da ƙwayar cuta a jihar Kaduna da ke Najeriya kenan. To za ku iya zuwa shafinmu na sada zumunta na Facebook DW Hausa domin bayyana ra'ayoyinku akan wannan rahoton da ma sauran rahotanni da muke gabatar muku. An jima kaɗan a cikin shirin za mu karanta wasu daga cikin ra'ayoyin. To madalla, a yayin da ake ci gaba da kace na ce kan makomar zaɓe da demokradiyyar Najeriya, 'yan adawa na ƙara ɗaga murya kan neman ƙauracewa zaɓuka a ƙasar nan gaba. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Kama daga Kano zuwa ga Plateau, sannan jihar Kogi dai. Sannan a hankali damuwa tana daɗa girma a tarayyar Najeriya bisa rawar alƙali da ma hukumar zaɓe ko bayan jami'an tsaron da ke da hakkin kare zaɓen.
Ra'ayi dai yana ta karkata bisa cewar zaɓukan ƙasar a nan gaba a ɓangare na masu adawa da ke faɗin ba daidai. Ɗan takara na gwamnan Kogi a cikin jam'iyyar PDP, Dino Melaye, ya ce lokaci ya yi a ɓangare na masu adawa tarayyar Najeriya na mantawa da batu na zaɓukan cikin tsarin da ke gudana yanzu. Ra'ayin kuma da daga dukkan alamu ke samun farin jini a tsakanin masu adawar da ke nuna alamun dawa daga rakiyar tsarin zaɓe na ƙasar. Sanata Umar Tsalle na zaman tsohon sakataren jam'iyyar PDP ta ƙasa, jam'iyyar kuma da ke jagoranta adawa cikin ƙasar a halin yanzu.
Babu mummunan abu irin a ce mutane sun je sun sha rana, wasu sun sha ruwa, wasu sun sha iska, ba abun da mutane ba su bi layi su jefa ƙuri'a. Amma lokaci ya yi INEC ta yanke hukunci ga wanda ta ɗauka cewa shi zaɓe ko da ba shi ya ci ba. In kai magana sai a ce ka je kotu. In ka je kotu dama an shirya. Abun da aka ce ma hukumar zaɓe ta yi shi za ta yi, sa'an nan kuma an je kotu abun da ta yanke hukunci shine abun za a tabbatar. Don haka ni a wurina ban ga amfanin yin zaɓe ba. Duniya ta sani cewa yin zaɓe a Najeriya ba shi da amfani ya koma. In ka yi magana ka mutu, in ma baka yi magana za ka mutu.
Kisa na mummuke cikin batun na siyasa ko kuma gaza ta takara mai zafi. Ita kanta hukumar zaɓe ne tana ta korafin ta yi baƙi cikin batun na zaɓuka a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Wata sanarwa ta hukumar zaɓen INEC dai ta nemi ƙaddamar da bincike bisa wani sabon hari bisa kwamishinan zaɓen Kogin da safe yau ɗin nan. Da kyar da gumin goshi ne dai kwamishinan ya tsira da ransa bayan harin da ke ƙara fitowa fili da irin girman rikicin da ke cikin fagen siyasar tarayyar Najeriya a halin yanzu. Shehu Gaban dai yana zaman shugaban jam'iyyar SDP ta ƙasa, jam'iyyar kuma da ke ta kan gaba a dawar Kogin.
Yan bindiga sun je suna so su kashe REC na Kogi har ƙarfe 3 na asuba kafin aka samu jami'an tsaro suka zo suka kare shi, amma an yi ƙone-ƙone, an yi barna a gidansa. Sannan a ce state ba su sani ba. Sannan kana da commissioner of police a Kogi State, kana da director SSS a Kogi State, kana da other security agencies a state.
Ko ta ina ake shirin abi da nufin ceton tsarin da ke nuna alamun gajiyawa? Cewar zaɓen da yana iya kaiwa zuwa ɗan bar jam'iyya guda ɗaya a tarayyar Najeriya da ke da tsohon al'adar gwagwarmaya ta adawa. Kuma a faɗar Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke shirin cikin batun na siyasa, haɗa ƙarfi wuri guda ɓangare na adawar na zaman hanyar tunkarar rudin da ke cikin tsarin yanzu maimakon ƙaurar da ke zama mai hatsari.
Ba ƙauracewa zaɓen za su yi ba, su ma haɗa ƙarfi da ƙarfe za su yi wata babbar jam'iyya. Misali, mun ga cewa lokacin da PDP take kan ganiyar ta, sai da ta shekaru 16 a kan mulki, duk wasu jam'iyyu su ma suka yi ta kukan cewa karfa-karfa ake, ana ƙwace zaɓe, ana wane ne. Amma da jam'iyyun suka haɗu suka yi APC, kaga ta iya ƙwatar mulki a hannun a ita jam'iyyar PDP.
Abin jira a gani dai na zama mataki na gaba a ɓangare na masu ruwa da tsaki da kare tsarin zaɓen a cikin neman ceto demokradiyyar ƙasar mai launi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
DW ra'ayin malamai.
Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta ɗauki ƙudurin soke dokar nan ta shekara ta 2015 da gwamnati ta kafa da ke haramta ɗaukan baƙin haure daga Agadas zuwa kan iyakar ƙasar da ƙasashen Libya ko Algeria, wanda hakan ya biyo bayan wata yarjejeniya da aka rantaba hannu tsakanin hukumomin Jamhuriyar ta Nijar na wancan lokaci da ƙungiyar Tarayyar Turai domin saka tsari da kuma takaita kwararar bakin haure da ke neman shiga ƙasashen na Turai ba bisa ƙa'ida ba. Kan wannan shirin ra'ayin malamai zai mayar da hankali bisa haɗarin da ke cikin tafiyar ga matasa da ma ƙasashen Afirka.
To sai ku tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako, kuma tunda batun Nijar ne za a tattauna, bari shirin ya nufi jamhuriyar Nijar ɗin. Ma'aikatan tsohon kamfanin saƙa zannuwa na ƙasar wato Sotex ne suka wato suke kokawa kan yadda suka ce kamfanin ke neman hana su kuɗaɗen albashi na sama da shekaru 5 da suke bin sa kafin durƙushewarsa shekaru 3 da suka gabata. Ma'aikatan da yana kira ga sabbin hukumomin ƙasar da su sa baki wajen ƙwato musu hakkinsu. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tun a shekara ta 2016 ne dai kamfanin na Sotex, wanda ke zama ɗaya-ɗayan kamfanin saƙa zannuwa a tamfa a Nijar, Ya shiga garari bayan da masu saka jari na ƙasar China suka janye jarinsu daga cikinsa tare da barin shi a hannun wani babban ɗan kasuwar ƙasar Nijar. Tun daga wancan lokaci ne kamfanin ya tsinci kansa cikin halin kasa biyan ma'aikatansa kimanin 100 albashinsu, a yayin da aikin ya kusan tsayawa cik. Sai dai maimakon sallamar ma'aikatan tun a wancan lokaci, shugabannin kamfanin sun ci gaba da riƙe ma'aikatan da kwaɗayin samun wani sabon ɗan kasuwa da zai karɓi kamfanin, sai dai hakan bata samu ba. Lamarin da ya yi dalilin taruwar bashin albashi da sauran alawus na ma'aikatan da suka tafi ritaya da kuma waɗanda kamfanin ya sallama daga ƙarshe. Malam Lawali Sule shine wakilin ma'aikatan kamfanin na Sotex.
Abin da muke biyar su a jimilce wata 69 na albashi, kuma da kashi 60 da ya kingi na hakin kora. To tun wannan lokaci da suka yi wannan, yanzu dai kusan tsawon shekara 2 babu kowace magana. Wanda ya gaji kamfanin ita ce matar shi ya cana ce. Hatta da lissahi ma wanda aka yi mana wancan nan bashi da muka biyo su, ta ce ita duka wannan bata yarda ba.
Yanzu haka dai ma'aikatan kamfanin atamfar na Sotex sun shiga mawuyacin halin rayuwa da su da iyalansu, kamar da yadda wakilin ma'aikatan ya yi ƙarin bayani.
Da yau wajen mutum 11 sun riga mu gidan gaskiya daga cikin ma'aikata. Ka san ko sun bar marayu, kuma ka san zaman ya mai yadda yake. Wasu dukansu cikin gidan haya ne suke. Baka da albashi, mai haya bai iya ce maka a'a shi tunda ba a biyan ka a'a ya yahe ma sai an biya ka. Yara gare su 'yan makaranta, wasu cikinsu akwai wanda ɗiyansu karatun biya ne suke. Yau rishin wannan abin yaran duk an koro su tunda ba abin da za su biyan su. Abincin ciwon ga wallahi na ce ma gajali wani bi sai mutum ya hita ya tayi wajen 'yan uwa, mai baka 100 mai baka jika, shikenan ka zo ka sayi dan abin da za ka sayi ka zo ka kawo gida.
Akan wannan matsala dai ma'aikatan kamfanin na Sotex sun gana a wannan mako da sabbin mahukuntan ƙasar Nijar, waɗanda suka yi musu alkawarin jibintar lamarin nasu, a cewar Malam Abba Musa Abubakar, wanda ya share shekaru sama da 40 yana aiki a wannan kamfani na atamfa.
Gaskiya mun ji daɗi saboda mun je gurin minista, kuma da shi da mutanen shi mun yi taruwa, kuma ya tabbatar mana Allah yarda daga nan mako mai kamawa zai turo mutane don su duba wanga halin da gurin aikin namu yake ciki da mu muke ciki. Kuma mun ji daɗi saboda shi wanga minista ya ce irin wanga kamfani yana cikin abin da suke so su samu su tada don a sa matasa aiki.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin shugabannin kamfanin na Sotex game da wannan matsala. To amma lauyan su ya bayyana cewa kasancewa rikicin kamfanin da ma'aikatan na a gaban kotu, ba za su yi wata magana ba a kai. A shekara ta 1969 ne dai shugaban ƙasar Nijar na wancan lokaci Diori Hamani ya girka wannan kamfani na atamfa na ƙasa mai suna Sonitex a wancan lokaci, wanda shine daga ƙarshe durƙushe baki ɗaya tare da ritsawa da bashin albashi na kusan shekaru 6 na ma'aikata. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga batun neman haƙƙi a jamhuriyar Nijar sai kuma na Alasan Barka a jamhuriyar Kamaru. Gidauniyar Afirka ta Jamus, wacce ke ba da lambar yabo ga 'yan Afirka waɗanda alƙalai suka zaɓa saboda jajircewarsu ga tabbatar da dimokuraɗiyya da zaman lafiya da kuma 'yancin ɗan adam, ta baiwa wata ƙungiya mai zaman kanta a Kamarun lambar yabo na shekarar 2024. Gidauniyar da yana ba da lambar yabon a kowace shekara ga waɗanda suka cancanta. Usman Shehu Usman na ɗauke da wannan rahoto.
Ƙungiyar wacce ta mata ce da ke da manufar inganta zaman lafiya a Cameroon. Wata ƙungiya ce mai ɗauke da ƙungiyoyi kusan 80, ita ce kuma ta samu lambar yabo ta Afirka da ƙasar Jamus ke bayarwa a bana. Ta samu haka ne don inganta tattaunawar zaman lafiya da ƙarfafa yin shawarwari, haka kuma ƙoƙarin da suka yi na ganin an kare haƙƙin ba wai a yankin Ingilishi kawai ba, amma kusan abin da ya shafi mata a yankuna da dama da ke Cameroon. Mate Wandu na cikin 'yan ƙungiyar da suka samu nasara.
Mon espoir, c'est que toutes les filles et tous les garçons
Mafarki na shine kowace yarinya da kowane saurayi a ce suna da damar zuwa makaranta a matakin da suke so.
capables d'aller à l'école jusqu'au niveau où ils seront.
Ta dai ƙara da cewa ta ga wannan matsalar a idanunta, inda a ƙauyensu 'yan mata da yawa ba sa zuwa makaranta a bisa al'adar cewa mace ba lalle sai ta yi karatu ba. Esther Omam ita kuwa babbar darekta ce a ƙungiyar da aka sani da Reach Out Cameroon.
Tana dai mayar da hankali ne musamman wajen ƙarfafawa da bayar da shawarwari ga 'yancin mata don daƙile cin zarafin mata da kuma wayar da kawunansu a abin da ya shafi cutar HIV AIDS.
We know that there have been a complete break.
Mun san an samu cikakkiyar dama ta yin amfani da magunguna ga mutane da ke ɗauke da cutar HIV ko AIDS. Amma kuma wasu mutane ba za su iya shiga cibiyoyin kiwon lafiya cikin sauƙi ba. Amma kuma abin farin ciki shine a ce wannan ƙaramin aiki da muke yi ya fara biyan mu, ganin cewa aikin da muke yi ya taimaka wa rayuwar wasu.
We are touching lives, changing lives.
Sai dai ita kam Salli Bomien tana ma ayyukanta ne a tsakiyar inda 'yan awarin na Ambazoniya suke. 'Yar fafutukar tana Bamenda, birni da ke zama tushen rikicin Ambazoniya. A daga cikin ayyukanta sun haɗa da ba da shawarwarin lafiyar haihuwa da tallafi ga mata waɗanda suka tsira daga cin zarafi.
Most facilities are sexual and reproductive health rights.
Mafi yawa suna kokawa ne bisa ɗaukar ciki lokacin da ba su shirya ba, kuma ba damar yin tazarar haihuwa domin ba su da wajen kiwon lafiya da zai taimaka musu yin hakan.
Do that for them, they don't get it.
A tarihin waɗanda aka baiwa irin wannan kyautar karramawa sun haɗa da Skhulule Moyo da Tulio de Oliveira, masana kimiyya biyu 'yan ƙasar Afirka ta Kudu waɗanda suka gano nau'in COVID-19 Omicron. Sai Daniel Bekele, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Habasha, wanda ya lashe kyautar a bariya saboda zaƙewarsa na kare haƙƙin ɗan adam a ƙololuwar yaƙin da aka yi tsakanin Habasha da 'yan TPLF. Haka zalika a shekara ta 2020, mai fafutukar neman zaman lafiya a Somaliya, 'yar Somaliya da Kanada, Ilwad Elman, ta samu lambar yabon ne saboda aikinta na mayar da yara sojoji da marayu cikin al'umma bayan sun fuskanci yaƙin basasar Somaliya.
Ta gaida Usman Shehu Usman, yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Tijani Hassan.
To za mu fara ne daga nan Turai, inda a gobe Asabar a birnin Hamburg za a gudanar da bikin fitar da jadawalin gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Turai ta 2024, wadda ƙasar Jamus za ta karɓi bakunci a watan Yuni na shekara mai kamawa. Ƙasashe 24 ne dai za a karkasa a cikin rukunai guda shida masu kunshe da ƙasashe huɗu-huɗu. Baya ga Jamus da tuntuni ta san za ta fito a rukunin A a matsayinta na mai karɓar baƙi. Sai da yammacin goben ne sauran ƙasashen za su san makomarsa a wannan gasa da Italiya ke riƙe da kofin. To idan muka duba gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 17 da ake fafatawa a ƙasar Indonesia, a gobe Asabar Jamus da Faransa za su kecire ni a wasan ƙarshe, wato final. Wasan dai na cike da sarƙaƙiya ga ƙasashen biyu da dama a bara sun haɗu a wannan mataki a gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Turai na wannan rukuni. Sai dai amma Jamus ta samu nasara a kan Faransa tare da yin awon gaba da kofin a bugun da ka kai sai mai tsaron gida. To amma Jamus ɗin bata taɓa lashe wannan gasa ta duniya ba, yayin da ita kuwa Faransa ta zamo zakara a gasar ta shekarar 2001. Dama dai a yau Juma'a matasan ƙasar Mali sun lallasa takwarorinsu na Argentina da ci 3-0 a wasan neman matsayi na uku da suka buga tare da baiwa mara ɗakunya. To a gasar Premier League ta ƙasar Ingila kwa, yayin da mai tsaron gidan ƙungiyar Manchester United Andre Onana ɗan ƙasar Kamaru ke shan caccaka kan kurakuran da ya tafka a wasan gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wanda ƙungiyar ta tashi can jaras ci 3-3 a karawarta da ƙungiyar Galatasaray ta ƙasar Turkiyya. Kocin Man U Erik ten Hag ya ce ba yabo ba fallasa a watanni 6 na farko da ɗan wasan mai shekaru 27 ya share tare da ƙungiyar. To idan muka karkare da wannan labari, hukumar samar da sauye-sauye a wasannin ƙwallon ƙafa da ke ƙarƙashin FIFA ta bujiro da wani sabon tsari na ba da farin kati a matsayin ladabtarwa ga 'yan wasa idan suka aikata kuskure.
Wannan farin kati dai ya jibanci dakatar da ɗan wasa na tsawon mintuna 10 kafin daga bisani ya dawo cikin fili. Mai sharhi kan wasanni daga Kano, Muzammil Alhayola, ya yi mana ƙarin bayani kan wannan sabon tsari.
Akwai wasu laifuka waɗanda ake gani kamar sun wuce katin gargaɗi kuma ba su kai katin kora ba. To shine dalilin da yasa ake son a shigo da su, kuma har an fara gwada su a wasu ƙananun wasanni, musamman a nan Birtaniya, wanda ana sa ran kakar wasanni mai zuwa akwai gasar da ake tunani za a iya fara amfani da shi, wala Allah ma za a iya gani har a cikin Premier League din. To ita dai wannan dan wasa ne zai fita minti 10 sannan ya dawo. Idan ma mintuna ba su kai 10 ba, to shikenan ya tafi kenan, ba zai ci gaba da buga wannan wasa ba. Kuma ana gani kamar zai ƙara inganta wasan da kuma saka tsoro ga 'yan wasan da suke tunanin za su aikata wani laifi don kawai za a ba su kati na gargaɗi. Kuma ana fatan zai karbu kuma zai ƙara inganta harkokin wasannin. Sai dai za a yi bincike a ga irin laifukan da za a dinga ba da wannan shi kati na ɗan gajeren hutu da ɗan wasa zai a wajen fili.
Muzammil Alhayola kenan, mai sharhi kan wasanni daga Kano. Kuma gwargwadon abin da muka kalato muku a cikin shirin kenan, Salihu, gare ka.
To an gaida Tijjani, kuma ƙarshen rahotannin namu ma kenan a yanzu, sai dai kuma a daidai lokacin da muke ban kwana da masu bibiyar mu a shafinmu na Facebook. Muna sake gayyatar su zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa da kuma manhajar TuneIn domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku a duk lokacin da kuke buƙata. Ni ne Salihu Adamu Usman. Masu sauraro, da fatan ni lafiya daga nan sashin Hausa na DW. A cikin shirin namu na maraice za ku ji cewa 'yan adawa a Najeriya sun yi barazanar ƙauracewa duk zaɓukan da za a gudanar a ƙasar nan gaba.
Ni a wurina ban ga amfanin yin zaɓe ba. Yin zaɓe a Najeriya ba shi da amfani.
Har ila yau a Najeriya, a yayin da duniya ke bikin ranar cutar sida, masu ɗauke da ita na cewa rashin tsaro na hana su samun magani. Idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa, ma'aikatan durƙusasshen kamfanin zannuwan ƙasar ne ke neman a biya su hakkokinsu.
Abin da muke biyar su wata 69 na albashi, kuma da kashi 60 da ya kingi na hakin kora.
Salihu Adamu Usman shine sunana, amma kafin duk waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwa, ga Abdulrahman Hassan da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Dakarun Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare ta sama a yankin zirin Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta ci gaba da yin fafutukar ganin an sako waɗanda ake yin garkuwa da su a Gaza. Yalla hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce ba su ji ɗuriyarsa ba tun ranar 18 ga watan Oktoba. Dakarun Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare ta sama da kuma yin lugudan wuta a yankin zirin Gaza bayan da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta ya kammala. Hamas ta bayar da rahoton wani harin sama da ya kashe mutane shidda a Rafa. Sannan ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce mutane 32 sun mutu a cikin harin da ƙananan yara a wani harin bam da Isra'ila ta kai a zirin Gaza. Yanzu haka dubban mazauna yankin sun koma asibitoci da makarantu da suka zama sansanonin wucin gadi na 'yan gudun hijira a duk faɗin zirin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya da asusun UNICEF na yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya su dukkaninsu sun bayyana takaicinsu a kan lamarin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta ci gaba da yin fafutukar ganin an sako waɗanda ake yin garkuwa da su duk da yaƙin da ake ci gaba da yi tsakanin Isra'ila da Hamas, sannan ya ƙara da cewar.
On hostages, as I said, we remain intensely focused on that. We're determined to do everything we can to get
A kan waɗanda aka yi garkuwa da su, na ce za mu ci gaba da mayar da hankali a kai. Mun ƙudiri aniyar yin duk abin da za mu yi don mayar da kowa gida don sake haɗuwa da iyalansa. A jimarce an sako mutane 110 da aka yi garkuwa da su tun farkon rikicin.
Ciki har da mutum 105 yayin da aka tsagaita buɗe wuta, yawancinsu mata 'yan Isra'ila. A cewar hukumomin Isra'ila, akwai sauran mutane 137 da ake garkuwa da su a hannun ƙungiyar Hamas da wasu ƙungiyoyi masu alaƙa da Gaza. A madadin waɗanda aka yi garkuwa da su, an sako fursunonin Falasɗinawa 240. Blinken ya je Isra'ila domin ƙoƙarin tsagaita buɗe wuta, amma kuma ba tare da samun nasara ba. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Iyalan hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce ba su ji ɗuriyarsa ba tun ranar 18 ga watan Oktoba. Sun kuma yi tur da kame da bincike na cin zarafi da ake wasu daga cikin danginsu. A cikin wata sanarwa da suka fitarwa da kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya bayyana, Iyalan tsohon shugaban sun ce ba su da labarinsa da mai ɗakinsa da kuma ɗansa waɗanda ake tsare da su a fadar gwamnatin. Sannan sun ce da yawa daga cikin iyalansu na fuskantar kamu da kuma bincike daga hukumomin soji. A ranar Lahadin da ta gabata, wasu mutanen da ba a san ko suwaye ba sun yi awon gaba da Alibe Mahajub, wani babban jami'in banki kuma kawun Bazoum. Yanda a ranar 9 ga watan Nuwamba sanarwar iyalan ta ce an cafke Ali Mabruk, basaraken gargajiya kuma ɗan uwan matar Bazoum, a yankin kudancin Damagaram. Kotun tsarin mulki a Madagascar ta tabbatar da nasarar da shugaba mai barin gado Andry Rajoelina ya samu a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 16 ga watan Nuwamba, wanda 'yan adawa suka yi ƙorafin cewar an tafka maguɗi. Kotun kolin ta yi watsi da ƙararraki da dama daga 'yan adawar na neman a soke zaɓen. Wannan nasara ta baiwa Andry Rajoelina mai shekaru 49 damar yin wa'adi na biyu, wanda dama ya taɓa zama shugaban ƙasa a shekara ta 2018. Bayan tun can da farko ya kasance a kan karagar mulki bayan wani bore da ya hamɓar da tsohon shugaban ƙasar Marc Ravalomanana a shekara ta 2013. A tsakiyar watan Disamba ne aka shirya gudanar da bikin rantsar da shi. To, labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To madalla, gaida Abdulrahman Hassan da ya karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a rahotannin za ku ji cewa kallon wato za ku ji irin kallon da ake yi wa cutar sida shekara 40 bayan bullarta a duniya. A fagen shirye-shiryenmu kuwa muna tafi da darasin rayuwa da kuma lafiya jari. To amma za mu fara ne da jigon rahotanninmu kan ranar cutar ta sida a duniya. Yanzu haka dai kimanin shekaru 40 kenan da duniya ta gano ƙwayar cutar HIV da AIDS. Abubuwa da yawa sun faru a cikin binciken da aka gudanar tun gano cutar, amma duk da haka akwai jahilci da rashin tabbas daga ɓangaren jama'a kan cutar. Kasancewar yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don cutar ta AIDS, Usman Shehu Usman ya duba mana shekaru 40 da bullarta.
A ƙiyasin hukumar kula da cutar HIV ta Majalisar Ɗinkin Duniya, yanzu haka kusan mutane miliyan 39 a duniya suke ɗauke da ƙwayar cutar HIV AIDS. Wannan kuwa lissafi ne na bara. Daga ciki kashi 71 cikin 100 ko dai sun karya ƙwayar baki ɗayanta, ko kuma ba a iya ganinta a jikinsu, ko kuma ma dai aƙalla sun rage ƙarfin da take da shi a jikinsu. Hakan dai ya samu ne bisa matakan shan magungunan cutar da ake yi a bisa tsarin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ƙayyade. Don haka a yanzu rashin fahimta ne mutum ya yi tsammani mai ɗauke da cutar HIV yana iya yaɗa wa wani. A cewar Holger Bisht, kakakin ƙungiyar tallafawa masu fama da cutar HIV A ƙasar Jamus.
Die meisten Menschen glauben immer noch, dass das HIV immer übertragbar ist.
Yawancin mutane har yanzu suna ganin cewar cutar HIV AIDS ko da yaushe ana iya yaɗa ta, wato dai idan mutum yana da ita yana iya baiwa wani. Wannan a zahiri ba haka yake ba a yanzu.
Wenn ein Mensch das hat, dass es dann auch übertragbar ist. Das ist heute faktisch nicht mehr der Fall.
Bisa magungunan da ake sha dai, hatta iyalai suna iya yin jima'i kuma su iya haihuwa duk kuwa da cewa ɗayansu na ɗauke da cutar, amma ba zai yaɗa wa abokin zamansa ba. Amma har zuwa yanzu akwai masu ganin cewa cutar ta HIV tatsuniya ce. Akwai ma ra'ayoyi da yawa da suke alaƙa da tsoratar da jama'a, wanda kuma ke ƙara sa ana ƙyamar waɗanda ke ɗauke da cutar. Adrian Puren babban darekta ne a cibiyar kula da cututtuka masu yaɗuwa a ƙasar Afirka ta Kudu.
So I think that there is still a level
Don haka ina ganin har yanzu akwai matakan da aka rasa, ko kuma fargaba da har yanzu akwai buƙatar a magance ta, domin ina ganin akwai wasu al'umma cikin ƙasashe daban-daban, musamman ma dai a nan Afirka ta Kudu, waɗanda ke da fargabar ƙyama idan sun nuna cewa suna ɗauke da cutar.
if they were to reveal their status.
Masanin dai ya bayyana hanyoyin da ake iya kamuwa da cutar cikin sauri.
The major route is that of sexual transmission.
Babbar hanyar ita ce idan aka yi jima'i, wannan ita ce babbar hanyar kamuwa da HIV. Sauran su ne alal misali wajen ƙarin jini, idan mai ɗauke da ƙwayar cutar ya baiwa wani marar lafiya jini, ko kuma mutum da ke ɗauke da ƙwayar cutar HIV ya yi amfani da misali aska, aka zo aka yanki wani ana yi masa aski, alal misali kenan.
Utilized in another setting, for example.
Tsoron da ake yi wa cutar ga waɗanda suka yarda da ita, da kuma irin tatsuniyoyin da ake ji ga waɗanda ba su yarda da ita ba, yana daga cikin babbar matsalar yaɗa cutar HIV, domin irin waɗannan halaye ba sa barin mutane su yi gwaji, ballantana su san cewa suna ɗauke da ita ta yadda za su fara shan magungunan karya ƙarfinta.
Rahoton Usman Shehu Usman kenan. To masu fama da cutar ta HIV ko SIDA sun koka kan yadda rashin tsaro ke hana magani isa ga 'yan uwansu a wasu sassan Najeriya. Shugaban ƙungiyar mata musulmi masu ɗauke da ƙwayar cutar a jihar Kaduna da ke Najeriya, Aisha Usman, ta ce baya ga rashin samun magani, harkokin kasuwanci na marasa lafiyan ma na fuskantar barazana saboda rashin tsaro. A tattaunawar da na yi da ita daga nan Bonn, Aisha Usman shugabar matan ta fara bayani ne kan hali da masu ɗauke da sida ke ciki.
A gaskiya yanzu an samu sauƙi tsakani da Allah, saboda magungunan su ne mana aiki sosai. An rage yawan mace-mace na 'yan uwanmu masu cutar HIV, saboda haka akwai sauƙi.
To taken ranar ta bana shine kowa da kowa ya samu jinya ba tare da la'akari da wuri da yake ko kuma yanki ba misali. Yaya za ki kwatanta samun magani haka ga masu fama da wannan cutar a yankuna daban-daban?
To mu da yankuna da muke, gaskiya duk inda ka juya akwai magani. Akwai magani. Inda muke samun matsala shine waɗanda ɓangaren da ake samun insecurity, wato matsalolin tsaro su ne kawai muke tunanin su, amma ko ina yanzu akwai magani.
Matsalar tsaro.
In dai magani na HIV ne, wallahi akwai shi.
To kamar wani hali kenan za a ce 'yan uwanku da suke wurare da ke fama da matsalar tsaron suke ciki?
To sai dai mu ce wallahi wala la quwwata illa billah, amma gaskiya suna cikin wani hali a gaskiya. Amma dai duk da haka wanda suke ba mu magani a suna iya ƙoƙarin su yadda za su yi su kai musu magani. Maganin da zaka sha baka cikin kwanciyar hankali, gaskiya sai a hankali. Ko sun sha ma ba cikin natsuwa da kwanciyar hankali suke, saboda matsalar tsaro da ya addabe su. Na farko, baka da kwanciyar hankali da zaka fita ka je ka sha magani. Na biyu, ko baka da ko kana shan magani baka da natsuwa da kwanciyar hankali. Sana'a da kake yi baka da kwanciyar hankali da zaka yi shi. Noma baka da kwanciyar hankali da zaka yi shi. Balle yawancin ayyuka yanzu sun rufe.
To wani abu kuma shine tun lokacin da cutar corona ta bulla an rage yawan kuɗaɗe da ake kashewa akan masu fama da wannan cutar ta sida, kamar ta ya hakan ya shafi ayyuka da kuke yi da sauransu?
Ya shafe mu saboda sai abin da ya faru sai muna gani kamar irin gwamnati sun nuna mana cewa kai ku ba taku muke ba, yanzu ta wa'annan muke. Ka gani, wannan sai affect yawancin ayyukanmu, sai affect yadda mutane ke shan magani. Ka gani, saboda yawancin abubuwan da ya kamata mu benefit a yi mana, sai aka zo ba a yi mana. Wannan kuma yana ya shafe mu sosai.
A shekarun baya an san ana nuna wa masu fama da wannan cutar haka tsangwama. Yanzu za a iya cewa abin ya yi sauƙi tunda mutane watakila sun ƙara fahimtar yadda cutar take da kuma hali na zamani?
Eh, a gaskiya ya yi sauƙi sosai, saboda yanzu ka gani mutane an waye, mai shi na iya auren mara shi, mara shi na auren mai shi. Ni ina da shi cutar nan shekara 23, mijina bai da shi, kuma shekarar mu 11 muna aure. Saboda haka ka gani an samu sauƙin shi. Sai dai abin da zai zama mana cikas shine malaman nan ba su da ilimin abu, iyakansu su nuna mana tsoron Allah, su bari inda aka gwada mu, in suka gama nasu, inda aka gwada mu, mu je can, su ne suka san shawarar da za su ba mu da irin maganin da za su ba mu.
Aisha Usman, shugabar ƙungiyar mata musulmi masu ɗauke da ƙwayar cuta a jihar Kaduna da ke Najeriya kenan. To za ku iya zuwa shafinmu na sada zumunta na Facebook DW Hausa domin bayyana ra'ayoyinku akan wannan rahoton da ma sauran rahotanni da muke gabatar muku. An jima kaɗan a cikin shirin za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyin. To madalla, a yayin da ake ci gaba da kace na ce kan makomar zaɓe da demokradiyyar Najeriya, 'yan adawa na ƙara ɗaga murya kan neman ƙauracewa zaɓuka a ƙasar nan gaba. Daga Abuja ga rahoton Ubale Musa.
Kama daga Kano zuwa ga Plateau, sannan jihar Kogi dai. Sannan a hankali damuwa tana daɗa girma a tarayyar Najeriya bisa rawar alƙali da ma hukumar zaɓe ko bayan jami'an tsaron da ke da hakkin kare zaɓen. Ra'ayi dai yana ta karkata bisa ƙauracewar zaɓukan ƙasar a nan gaba. A ɓangare na masu adawa da ke faɗin ba daidai. Ɗan takara na gwamnan Kogi a cikin jam'iyyar PDP Dino Melaye ya ce lokaci ya yi a ɓangare na masu adawa tarayyar Najeriya na mantawa da batu na zaɓukan cikin tsarin da ke gudana yanzu. Ra'ayin kuma da daga dukkan alamu ke samun farin jini a tsakanin masu adawar da ke nuna alamun dawa daga rakiyar tsarin zaɓe na ƙasar. Sanata Umar Tsalle na zaman tsohon sakataren jam'iyyar PDP ta ƙasa, jam'iyyar kuma da ke jagoranta adawa cikin ƙasar a halin yanzu.
Babu mummunan abu irin a ce mutane sun je sun sha rana, wasu sun sha ruwa, wasu sun sha iska, ba abun da mutane ba su bi layi su jefa ƙuri'a. Amma lokaci ya yi INEC ta yanke hukunci ga wanda ta ɗauka cewa shi zaɓe ko da ba shi ya ci ba. In kai magana sai a ce ka je kotu. In ka je kotu dama an shirya. Abun da aka ce hukumar zaɓe ta yi shi za ta yi, sa'an nan kuma an je kotu abun da ta yanke hukunci shine abun za a tabbatar. Don haka ni a wurina ban ga amfanin yin zaɓe ba. Duniya ta sani cewa yin zaɓe a Najeriya ba shi da amfani ya koma in ka yi magana ka mutu, in ma baka yi magana ba za ka mutu.
Kisa na mummuke cikin batun na siyasa ko kuma gaza ta takara mai zafi. Ita kanta hukumar zaɓe ne tana ta korafin ta yi baƙi cikin batun na zaɓuka a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Wata sanarwa ta hukumar zaɓen INEC dai ta nemi ƙaddamar da bincike bisa wani sabon hari bisa kwamishinan zaɓen Kogin da safe yau ɗin nan. Da kyar da gumin goshi ne dai kwamishinan ya tsira da ransa bayan harin da ke ƙara fitowa fili da irin girman rikicin da ke cikin fage na siyasar tarayyar Najeriya a halin yanzu. Shehu Gaban dai yana zaman shugaban jam'iyyar SDP ta ƙasa, jam'iyyar kuma da ke ta kan gaba a dawar Kogin.
Yan bindiga sun je suna so su kashe REC na Kogi har ƙarfe 3 na asuba kafin aka samu jami'an tsaro suka zo suka kare shi, amma an yi kone-kone, an yi barna a gidansa. Sannan a ce state ba su sani ba. Sannan kana da commissioner of police a Kogi State, kana da director SSS a Kogi State, kana da other security agencies a state.
Kuma ta ina ake shirin abi da nufin ceton tsarin da ke nuna alamun gajiyawa? Kwale cewa zaɓen da yana iya kaiwa zuwa ɗan bar jam'iyya guda ɗaya a tarayyar Najeriya da ke da tsohon al'adar gwagwarmaya ta adawar. Kuma a faɗar Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke shirin cikin batun na siyasa, haɗa ƙarfi wuri guda ɓangare na adawar na zaman hanyar tunkarar rudin da ke cikin tsarin yanzu maimakon ƙaurar da ke zaman mai hatsari.
Ba a ƙauracewa zaɓen za su yi ba, su ma haɗa ƙarfi da ƙarfe za su yi wata babbar jam'iyya. Misali, mun ga cewa lokacin da PDP take kan ganiyar ta sai da ta shekaru 16 a kan mulki, duk wasu jam'iyyu su ma suka yi ta kukan cewa karfa-karfa ake, ana ƙwace zaɓe, ana wane ne. Amma da jam'iyyun suka haɗu suka yi APC, kaga ta iya ƙwatar mulki a hannun ita jam'iyyar PDP.
Abin jira a gani dai na zan mataki na gaba a ɓangare na masu ruwa da tsaki da kare tsarin zaɓen a cikin neman ceto demokradiyyar ƙasar mai launi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
DW ra'ayin malamai.
Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta ɗauki ƙudurin soke dokar nan ta shekara ta 2015 da gwamnati ta kafa da ke haramta ɗaukan baƙin haure daga Agadas zuwa kan iyakar ƙasar da ƙasashen Libya ko Algeria, wanda hakan ya biyo bayan wata yarjejeniya da aka rantaba hannu tsakanin hukumomin jamhuriyar ta Nijar na wancan lokaci da ƙungiyar tarayyar Turai domin saka tsari da kuma takaita kwararar bakin haure da ke neman shiga ƙasashen na Turai ba bisa ƙa'ida ba. Kan wannan shirin ra'ayin malamai zai mayar da hankali bisa haɗarin da ke cikin tafiyar ga matasa da ma ƙasashen Afirka.
To sai ku tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako, kuma tunda batun Nijar ne za a tattauna, bari shirin ya nufi jamhuriyar Nijar ɗin. Ma'aikatan tsohon kamfanin saƙa zannuwa na ƙasar wato Sotex ne suka wato suke kokawa kan yadda suka ce kamfanin ke neman hana su kuɗaɗen albashi na sama da shekaru 5 da suke bin sa kafin durƙushewarsa shekaru 3 da suka gabata. Ma'aikatan da yana kira ga sabbin hukumomin ƙasar da su sa baki wajen ƙwato musu haƙƙinsu. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Tun a shekara ta 2016 ne dai kamfanin Nasotex, wanda ke zama ɗaya-ɗayan kamfanin saƙa zannuwa a tamfa a Nijar, ya shiga garari bayan da masu saka jari na ƙasar China suka janye jarinsu daga cikinsa tare da barin shi a hannun wani babban ɗan kasuwar ƙasar Nijar. Tun daga wancan lokaci ne kamfanin ya tsinci kansa cikin halin kasa biyan ma'aikatansa kimanin 100 albashinsu a yayin da aikin ya kusan tsayawa cik. Sai dai maimakon sallamar ma'aikatan tun a wancan lokaci, shugabannin kamfanin sun ci gaba da riƙe ma'aikatan da kwaɗayin samun wani sabon ɗan kasuwa da zai karɓi kamfanin, sai dai hakan bata samu ba. Lamarin da ya yi dalilin taruwar bashin albashi da sauran alawus na ma'aikatan da suka tafi ritaya da kuma waɗanda kamfanin ya sallama daga ƙarshe. Malam Lawali Sule shine wakilin ma'aikatan kamfanin na Sotex.
Abin da muke biyar su a jimilce wata 69 na albashi, kuma da kashi 60 da ya kingi na hakin kora. To tun wannan lokaci da suka yi wannan, yanzu dai kusan tsawon shekara 2 babu kowace magana. Wanda ya gaji kamfanin ita ce matar shi ya cana ce. Hatta da lissahi ma wanda aka yi mana wancan nan bashi da muka biyo su, ta ce ita duka wannan bata yarda ba.
Yanzu haka dai ma'aikatan kamfanin atamfar na Sotex sun shiga mawuyacin halin rayuwa da su da iyalansu, kamar da yadda wakilin ma'aikatan ya yi ƙarin bayani.
Da yau wajen mutum 11 sun riga mu gidan gaskiya daga cikin ma'aikata. Ka san ko sun bar marayu, kuma ka san zaman ya mai yadda yake. Wasu dukansu cikin gidan haya ne suke. Baka da albashi, mai haya bai iya ce maka a'a shi tunda ba a biyan ka a'a ya yahe ma sai an biya ka. Yara gare su 'yan makaranta, wasu cikinsu akwai wanda ɗiyansu karatun biya ne suke. Yau rishin wannan abin yaran da an koro su tunda ba abin da za su biyan su. Abincin ciwon ga wallahi na ce ma gajali wani bi sai mutum ya hita ya tayi wajen 'yan uwa, mai baka 100 mai baka jika, shikenan ka zo ka sayi dan abin da za ka sayi ka zo ka kawo gida.
Akan wannan matsala dai ma'aikatan kamfanin na Sotex sun gana a wannan mako da sabbin mahukuntan ƙasar Nijar waɗanda suka yi musu alkawarin jibintar lamarin nasu, a cewar Malam Abba Musa Abubakar, wanda ya share shekaru sama da 40 yana aiki a wannan kamfani na atamfa.
Gaskiya mun ji daɗi saboda mun je gurin minista kuma da shi da mutanen shi mun yi taruwa, kuma ya tabbatar mana Allah yarda daga nan mako mai kamawa zai turo mutane don su duba wanga halin da gurin aikin namu yake ciki da mu muke ciki. Kuma mun ji daɗi saboda shi wanga minista ya ce irin wanga kamfani yana cikin abin da suke so su samu su tada don a sa matasa aiki.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin shugabannin kamfanin na Sotex game da wannan matsala. To amma lauyan su ya bayyana cewa kasancewa rikicin kamfanin da ma'aikatan na a gaban kotu, ba za su yi wata magana ba a kai. A shekara ta 1969 ne dai shugaban ƙasar Nijar na wancan lokaci Diori Hamani ya girka wannan kamfani na atamfa na ƙasa mai suna Sonitex a wancan lokaci, wanda shine daga ƙarshe durƙushe baki ɗaya tare da ritsawa da bashin albashi na kusan shekaru 6 na ma'aikata. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga batun neman haƙƙi a jamhuriyar Nijar sai kuma na Alasan Barka a jamhuriyar Kamaru. Gidauniyar Afirka ta Jamus, wacce ke ba da lambar yabo ga 'yan Afirka waɗanda alƙalai suka zaɓa saboda jajircewarsu ga tabbatar da dimokuraɗiyya da zaman lafiya da kuma 'yancin ɗan adam, ta baiwa wata ƙungiya mai zaman kanta a Kamarun lambar yabo na shekarar 2024. Gidauniyar da yana ba da lambar yabon a kowace shekara ga waɗanda suka cancanta. Usman Shehu Usman na ɗauke da wannan rahoto.
Ƙungiyar wacce ta mata ce da ke da manufar inganta zaman lafiya a Cameroon. Wata ƙungiya ce mai ɗauke da ƙungiyoyi kusan 80, ita ce kuma ta samu lambar yabo ta Afirka da ƙasar Jamus ke bayarwa a bana. Ta samu haka ne don inganta tattaunawar zaman lafiya da ƙarfafa yin shawarwari, haka kuma ƙoƙarin da suka yi na ganin an kare haƙƙin ba wai a yankin Ingilishi kawai ba, amma kusan abin da ya shafi mata a yankuna da dama da ke Cameroon. Mate Wandu na cikin 'yan ƙungiyar da suka samu nasara.
Mon espoir, c'est que toutes les filles et tous les garçons
Mafarki na shine kowace yarinya da kowane saurayi a ce suna da damar zuwa makaranta a matakin da suke so.
d'aller à l'école jusqu'au niveau où ils seront.
Ta dai ƙara da cewa ta ga wannan matsalar a idanunta, inda a ƙauyensu 'yan mata da yawa ba sa zuwa makaranta a bisa al'adar cewa mace ba lalle sai ta yi karatu ba. Esther Omam ita kuwa babbar darekta ce a ƙungiyar da aka sani da Reach Out Cameroon. Tana dai mayar da hankali ne musamman wajen ƙarfafawa da bayar da shawarwari ga 'yancin mata don daƙile cin zarafin mata da kuma wayar da kawunansu a abin da ya shafi cutar HIV AIDS.
We know that there's been a complete break.
Mun san an samu cikakkiyar dama ta yin amfani da magunguna ga mutane da ke ɗauke da cutar HIV ko AIDS, amma kuma wasu mutane ba za su iya shiga cibiyoyin kiwon lafiya cikin sauƙi ba. Amma kuma abin farin ciki shine a ce wannan ƙaramin aiki da muke yi ya fara biyan mu, ganin cewa aikin da muke yi ya taimaka wa rayuwar wasu.
We are touching lives, changing lives.
Sai dai ita kam Salli Bomien tana ma ayyukanta ne a tsakiyar inda 'yan awarin na Ambazoniya suke. 'Yar fafutukar tana Bamenda, birni da ke zama tushen rikicin Ambazoniya. A daga cikin ayyukanta sun haɗa da ba da shawarwarin lafiyar haihuwa da tallafi ga mata waɗanda suka tsira daga cin zarafi.
Most facilities are sexual and reproductive health rights.
Mafi yawa suna kokawa ne bisa ɗaukar ciki lokacin da ba su shirya ba, kuma ba damar yin tazarar haihuwa domin ba su da wajen kiwon lafiya da zai taimaka musu yin hakan.
Do that for them, they don't get it.
A tarihin waɗanda aka baiwa irin wannan kyautar karramawa sun haɗa da Hulule Moya da Tulio de Oliveira, masana kimiyya biyu 'yan ƙasar Afirka ta Kudu waɗanda suka gano nau'in COVID-19 Omicron. Sai Daniel Bekele, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Habasha, wanda ya lashe kyautar a bariya saboda zaƙewarsa na kare haƙƙin ɗan adam a ƙololuwar yaƙin da aka yi tsakanin Habasha da 'yan TPLF. Haka zalika a shekara ta 2020, mai fafutukar neman zaman lafiya a Somaliya, 'yar Somaliya da Kanada, Ilwad Elman, ta samu lambar yabon ne saboda aikinta na mayar da yara sojoji da marayu cikin al'umma bayan sun fuskanci yaƙin basasar Somaliya.
To gaida Usman Shehu Usman, yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Tijani Hassan.
To za mu fara ne daga nan Turai, inda a gobe Asabar a birnin Hamburg za a gudanar da bikin fitar da jadawalin gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Turai ta 2024, wadda ƙasar Jamus za ta karɓi bakunci a watan Yuni na shekara mai kamawa. Ƙasashe 24 ne dai za a karkasa a cikin rukunai guda shida masu kunshe da ƙasashe huɗu-huɗu. Baya ga Jamus da tuntuni ta san za ta fito a rukunin A a matsayinta na mai karɓar baƙi. Sai da yammacin goben ne sauran ƙasashen za su san makomarsa a wannan gasa da Italiya ke riƙe da kofin.
To idan muka duba gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 17 da ake fafatawa a ƙasar Indonesia, a gobe Asabar Jamus da Faransa za su kece ni a wasan ƙarshe wato final. Wasan dai na cike da sarƙaƙiya ga ƙasashen biyu da dama a bara sun haɗu a wannan mataki a gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Turai na wannan rukuni. Sai dai amma Jamus ta samu nasara a kan Faransa tare da yin awon gaba da kofin a bugun da ka kai sai mai tsaron gida. To amma Jamus ɗin bata taɓa lashe wannan gasa ta duniya ba, yayin da ita kuwa Faransa ta zamo zakara a gasar ta shekarar 2001. Dama dai a yau Juma'a matasan ƙasar Mali sun lallasa takwarorinsu na Argentina da ci 3-0 a wasan neman matsayi na uku da suka buga tare da baiwa mara ɗakunya. To a gasar Premier League ta ƙasar Ingila kwa, yayin da mai tsaron gidan ƙungiyar Manchester United Andre Onana ɗan ƙasar Kamaru ke shan caccaka kan kurakuran da ya tafka a wasan gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai wanda ƙungiyar ta tashi canjar ci 3-3 a karawarta da ƙungiyar Galatasaray ta ƙasar Turkiyya. Kocin Man U Erik ten Hag ya ce ba yabo ba fallasa a watanni 6 na farko da ɗan wasan mai shekaru 27 ya share tare da ƙungiyar. To idan muka karkare da wannan labari, hukumar samar da sauye-sauye a wasannin ƙwallon ƙafa da ke ƙarƙashin FIFA ta bujiro da wani sabon tsari na ba da farin kati a matsayin ladabtarwa ga 'yan wasa idan suka aikata kuskure. Wannan farin kati dai ya jibanci dakatar da ɗan wasa na tsawon mintuna 10 kafin daga bisani ya dawo cikin fili. Mai sharhi kan wasanni daga Kano, Muzammil Alhayola, ya yi mana ƙarin bayani kan wannan sabon tsari.
Akwai wasu laifuka waɗanda ake gani kamar sun wuce katin gargaɗi kuma ba su kai katin kora ba. To shine dalilin da yasa ake son a shigo da su, kuma har an fara gwada su a wasu ƙananun wasanni musamman a nan Birtaniya, wanda ana sa ran kakar wasanni mai zuwa akwai gasar da ake tunani za a iya fara amfani da shi, wala Allah ma za a iya gani har a cikin Premier League din. To ita dai wannan dan wasa ne zai fita minti 10 sannan ya dawo. Idan ma mintuna ba su kai 10 ba, to shikenan ya tafi kenan, ba zai ci gaba da buga wannan wasa ba. Kuma ana gani kamar zai ƙara inganta wasan da kuma saka tsoro ga 'yan wasan da suke tunanin za su aikata wani laifi don kawai za a ba su kati na gargaɗi. Kuma ana fatan zai karbu kuma zai ƙara inganta harkokin wasannin. Sai dai za a yi bincike a ga irin laifukan da za a dinga ba da wannan shi kati na ɗan gajeren hutu da ɗan wasa zai a wajen fili.
Muzammil Alhayola kenan, mai sharhi kan wasanni daga Kano, kuma gwargwadon abin da muka kalato muku a cikin shirin kenan. Salihu, gare ka.
To an gaida Tijjani, kuma ƙarshen rahotannin namu ma kenan a yanzu, sai dai kuma a daidai lokacin da muke ban kwana da masu bibiyar mu a shafinmu na Facebook, muna sake gayyatar su zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa da kuma manhajar TuneIn domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku a duk lokacin da kuke buƙata. Ni ne Salihu Adamu Usman.